الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo masu yawa su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya da kuma dama mu sake dawo wannan majalisi mai albarka a cikin wannan dare mai albarka, a kuma cikin wata mai albarka. Yau a 14 ga shi Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku na miladiyar na Maryam 2024. Allah mai komi da kowa ya kaddara jiya mun ƙare a Suratu Taghabun. A yau za mu shiga kuma fara farkon sura da aka ce suratul Talaq. Ta wannan sura madaniya ce, 12. Kamar yadda yake, za ta koya mana abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da walwale matsalolinmu, musamman na ɓangaren ma'amala ta aure. Kowa za a faɗa mai abin da ya kamata shi. Za a faɗa mana saki. Surar tana magana ne akan saki da kuma idda bayan an saki da ababen da suke da alaƙa da bayan saki tsakanin ma'aurata. Akwai raja'a, bayan mutum ya saki mata ta yi irin adadin sakin da an ka ce, zai iya koma kafin ƙarewa iddata, da wanda in yayi bai da dama. Sannan da abin da ya shahi ciyar da suwa, ciyar da mata in an sake ta. Wani irin saki ne za a ciyar da mace kuma a ɗauki nauyinta, kuma ina za ta tsaya? Gidan miji za ta tsaya bayan saki ko gidansu? Wane saki ne da wane saki ke da damar tsayawa gidan miji? Sannan da ciyarwa ta wadda take da juna biyu. Duka dai waɗannan za mu ji su a cikin surar daga farkonta har zuwa ƙarshe da abubuwan da suke masu kama da su. Akwai buƙatar mu natsu, za a yi bayanin abin da suke da muhimmanci da ya kamata mu sani, don abin ba za a iya kai ƙarshensa ba. An buɗe hanya kowa ya bi don ya ƙara tantancewa. Allah ya mana jagora, ya sa abin da za mu faɗi ya zamo daidai, da wanda za mu karanta ya zamo daidai. Allah ya kare mu daga afkawa a cikin abin da ba daidai ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Na'am. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ci gaba da kira awalan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa da ɗaukaka. Sannan sai ya ba da umarni ga al'umma ta yi. Shi ne ci gaba na cewa, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah wa tilka hududullah ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, wato anta wa qaumuka, kai da matayenka. Nada nabiyyi sallallahu alaihi wasallam awwalan tashrifan lahu. Allah ya fara kira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda girmamawa da ɗaukaka al'amarin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma khatabahu ma'a ummati, sannan Allah ya yi magana da shi tare da al'ummarsa. Wa ma'ana, idza aradtum tatliqahunna wa azamtum alayhi, idan kuka yi niyya za ku saki matanku kan wasu dalilai, a kuma kun himmanta akan yin haka, sai Allah ya ce fa talliquhunna li iddatihinna, to ku sake su a farkon al'adarsu, a farkon iddarsu. Mustaqbilati li iddatihinna, suna masu fuskanta ga ainihin, za su fuskanci abin da ke gabansu na idda. Au qabla iddatihinna, ko kuma kafin su shigo iddarsu. Wal muradu, abin da ake nuhi, an yutalliquhunna fi tuhurin lam yaqa fihi jima'un. Shine miji in zai saki matarsa, to ya sake ta bayan ta yi al'ada, ta yi haila, ta ƙare, kuma bai sadu da ita ba. Wannan shine saki na sunna. Kuma in zai sake ta, sake ta saki guda. Ko zai kama da wuta don ɓacin rai, to ya daure ya sake ta saki guda. Ko biyu kada ya yi, bale ya yi magana uku, bale wani in ta ƙone mai cayaka ya sake ta saki 100, wani ma sai ya ƙara so 10, 1000 kenan, saboda ta ba shi haushi. To ba a yi wannan. A saki guda aka yi kuma a cikin tsarki. Haramun ne, haram, ku saurara da kyau, haramun ne mutum ya saki mata tana al'ada. In ita ke neman sakin a cikin wannan lokaci, ta yi haramun. Haramun ne. Saboda mutane suna wasa da wannan lalura. Ba a sakin mace duk wadda ta gashe ma, in dai tana al'ada, to kada ka sake ta. Haramun ne kai namiji ka sake ta a wannan lokaci. Ka yi haƙuri mana, ka bar mata gida ko ka bar mata unguwar. Ka in ya kama ma kana iya yin balaguro, ka ta haka huci ke sai ka dawo. Amma kada ka yi wannan, haramun ne a shari'a ta musulunci. A nan Allah yana baya wa mata kariya ne daga su shiga cikin tozarta da wulaƙanci da ɓata musu lokaci. Don haka mazaje da Allah ya ba su yaggon aure a hannunsu, to su ake magana da su. Summa yatrukna hatta tanqadi iddatuhunna. Mutum ya ƙyale su sai sun cika iddarsu, sai iddarsu ta ƙare. Fa idza talaqtumuhunna, fa idza tallaquhunna hakaza, idan mutum ya saki mata ta yi a bisa wannan tsari, Na sai da ta yi al'ada, sannan bai sadu da ita ba, ya sake ta. To wannan ya sake ta li'iddatiha, ya sake ta da al'adarta. Yanzu da ta tahi kawai za ta ci gaba da idda ne. Amma ko ta ƙare idda, ko ta ƙare tsarki, ta ƙare al'ada, in dai an ka sadu da ita, har yanzu haramun ne a sakat. Dole sai ka yi haƙuri, ta koma yin wata al'ada, ta kuma tsarkaka, sannan baka sadu da ita ba, sannan ka sake ta. Ka yi saki wanda Allah ya ce a yi, ka yi sakin sunna. Kuma in za ka saki, saki guda tak, ko biyu ba za ka yi ba. Wannan shine saki na sunna. In ka sake ta sama da haka, balle ma har a ce saki uku, to ka yi bid'a kuma ka yi haramu. Saboda haka a kiyaye a wannan gaba. Akhraj al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma an Ibn Umar. Hadisi wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi da kuma wasunsu daga Ibn Umar, annahu tallaka imra'atahu wa hiya ha'id. Shi Ibn Umar ya saki matarsa a lokacin da take al'ada. Fa zakara zalika Umar, sai Umar ya ambaci wannan mas'alat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fatagayyaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun maƙal. Annabi ya hasala, ya yi hushi, sannan sai ya ce, liyuraji'ha, ka je ka waɗa mai ya mai da matar. Summa yamsikuha, sannan ya riƙe ta a matsayin mata ta. Falyutallikaha Tehran, ya sake ta tana mai tsarki, qabla an yamassaha, kafin ya sadu da ita. Fatilkal iddatu allati amara Allah an yutalliqa laha nisa. Wannan irin iddace Allah tabaraka wa ta'ala ya hori bayansa da su saki mata a kanta. Irin wannan tsari. Wannan mutane su saurara da kyau, saboda duk sanda mutum ya shari iska, shina jin shina iya sakin mata ta, babu ruwa ne. To ba a yin haka, dole ne sai an lissafa, sai an dubi lokaci. Inda mutane suna bin shari'ar Allah a wurin sake aure, to kafin a saki mace, wallahi zai yi wahala. Kafin a saki aure zai yi wahala. To matsalar da kenan, galibi ana yin aure da zamantakewa ta bisa ga galibi bisa ga jahilci, akan al'ada. Illa dai su ma'aurata ko da sun ga tashi sun ga ana aure a cikin ƙabilarsu, a cikin musulunci, ganin ɗaya suka yi ana aure. Da wani ya ga wanda ya kaso ko ta ga wanda ta kaso, shikenan sai a ce ai an yarda, uwaye sun ba da baki, a je a ƙulla aure. Amma hukunce-hukuncen da ke cikin auren mai yawanci ba a san su ba. Don haka shi yasa rikita-rikita ta yi yawa a cikin aure da kuma mutuwarsa. Wa ahsul idda, a ku kiyaye idda, ay ihfazuha wa hafazul waqta alladhi waqa'a fihi talaq hatta tatimma al-idda. Ku kiyaye lokacin da za a sake auren, lokacin da saki zai auru, a kiyaye wannan lokaci.
Wani lokaci ne? Shin lokacin da kake nuhi ka saki matar, shin tana al'ada? Dole ka san sirrin matarka. Ke ma dole ki sanar da mijinki sirrinki, saboda babu maganan ɓoyo wannan ɓangare da ke da mai gida. To amma matsalar da ake samu, za ka iske mata masu yawa, ita ba ta ma son mijinta ya san tana al'ada, so ta ka yi ta yi ta gama bai da labari. Wanda ke kuma wannan wauta ne, ba daidai ba ne. Ki sanar da shi yanayin da yake, ko ki gwada mai wata alama, ba sai ke magana ba, da zai iya gane kina al'ada, saboda ba ko shi yake zaune ba, kuma kila ba ke ɗaya kike ba, ta ya zai fahimta? Kila yana wurin tahiya, ko tahiya ta neman abinci ko wata dalura, to ya za a yi shi fahimta? Haƙƙin shi ne ki sanar da shi, ba maganan boyo. Amma mata da yawa ba su so mazajen su san cewa suna al'ada, wai so taka ita yan wayo ce, ta waye, ta yi al'ada ta ƙare miji bai sani ba, ko kuma ta ɓoye makingin mata 'yan uwanta. Amma dai yanzu ga azumi, ita saboda gidan taro ne, ita ba ta so a gane tana al'ada. Ba daidai ba ne. In ba ke ɓoye ma kowa wannan daban, amma dai ban da mai gida shi, kada a ɓoye mai, a bari ya sani saboda kare wasu abubuwa, saboda shaidan shi wato ƙwararre ne, ba a san mai zai faru ba. Saboda haka yana da kyau a sani. In kuma ke ke faɗi, an samu matsuwa da tashin hankali wanda ya kai gaya, to kina ganin take-taken mijin, wato shina iya sakin ki, to ba shi labari. To ina ganin take-taken ka mai gida sun haka kai min wanka ba sabulu, to ina cikin kaza, ina cikin al'ada. Saboda Allah bai yarda a saki mace ba a cikin al'ada. Don ka sani, haramun ne mutum ya saki mace a daidai wannan lokaci. To in an ka sake ta tana al'ada, sakin yayi ko bai yi ba? To malamai da yawa sun ce yayi. Don haka ga sai ka auka baka sani ba, sai a ɗora lalabe lalabe, oh to kaza kaza, sai ga an zo inda wanga malami wala ga alaga ta malami, wato wata yan matsala ta, wato mun ka samu yanzu yan matsala ta ko. Amma abin da ya sa ka saki din, baka tsaya ka yi lissahi ba ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangijinku. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Wala ta'asuhu fi ma amarakum, kar ku saba ma Allah a cikin abin da ya hore ku ku aikata. Wala tudarruhunna, kar ku cuci mata, ya ku maza, tunda kai an ka ce ke da incin ka saki, to sai ya zama kana iya sakin wai duk sanda ka ga dama. Ka cuce ta ba daidai lokacin da ya kamata ka sake ta ba, sai ka sake ta babu tsari. Daga nan ana iya samun dameji iri daban-daban. Ka saki mace tana al'ada, ko bayan ta yi al'ada ta ƙare, sai ka kuma kun sadu, kahin wata al'ada ta zo sai ka saka. To wata na iya ce a to shikenan, yanzu da ta gama wannan tsarki shikenan, ko kuma al'adarta ta gaba da ta yi za ta fara lissahi cewa yanzu ɗai, daga nan za ta fara lissahi, alhalin wannan ba a lissahi ne, bai cikin lissahi. Wannan jini da za ta yi ba ta lissawa shi, sai ta sake wani na gaba, tunda an sadu bayan tsarkinta na baya, an samu saduwa. To yanzu wanga da za a yi zai tabbatar da cewa ba ta da ciki, an kakkaɓe mahaifar daga zaton komai. Don haka al'ada za ta fara a jini na gaba. To kaga wadda ta fara lissahi a wannan, idan ta yi sa'a ta samu miji a wannan lokaci an kai aure, An kai aure, to an kulla mata aure bata gama idda ba. To sai ya kenan? Tana can zaune gidan wancan miji, amma da idda wanga bata ida gama ba. Don haka sai a bar malamai da rikici, a zo inda wanga a tambaye shi, a zo inda wannan a tambaye shi. Wa duk ba ta wata ma sai ta aihu ɗaya biyu inda wancan, sannan ta fara tambaya. Kaga wannan aiki ne da jahilci. Ai ilimi shine gaba ga aiki. Kayan duk a yi abka, to a tsaya a yi karatu, a ji wurin malamai a tambaye su musamman. Babu garin da babu malami, kusan babu unguwar da babu malami ko almajiri. In an tambaye shi bai sani ba, yanzu an tada shi daga zaune, sai shi ma ya tashi ya nemo wannan ilimi sai ya kawo. Ko kuma yayin mutum ishara ta yi wurin malam wani, saboda shi ya san su inda za ta samu walwalar matsalarta. Amma da ƙarshe sai zan ba haka ake yi ba. Saboda haka Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku, kar ku saba mai a cikin ƙin bin umarnin da ya baku, kar ku saba wa Allah a kuma ku cuci mata. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Yanzu kuma ga wani umarni: kar ku fitar da matayen da kun ka saka daga cikin ɗakunansu ko gidajensu. Kaga sai Allah ta'ala ya idafa ta gidan ga mace, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga ɗakunansu. Sai aka ce ɗakunansu. Me wannan yake nuna? Yana nuna ƙarfin haƙƙi da take da shi a daidai wannan lokaci. Tana da ƙarfin haƙƙi. In baka da ɗaki ko guda sai wannan ɗakin da take ciki, baka hidda ita. Bari ganin kana da canji ga aljihu ka ce yanzu za ka ɗebe takaici, don haka yanzu ka ɗora ɗauko kayanta kana wulgo su waje, fefaf fefef fefef, duk ka wace mata kaya. Wannan kana saba ma Allah ne ƙiri da muzu. Tun farko ka tafi ka biɗi wani gidan haya ka bar mata wannan. In kun baka da shi, ka samu da inda kallabe shi dai wannan gida yanzu nata ne. Yaushe yake mallakinta? Mallakar ta ne har zuwa ta ƙara yadda. Don haka Allah ya ce la tukhrijuhunna, kar ku fitar da su a cikin ɗakunan nan nasu dai ko gidajen da suke a ciki. Kamar yadda yanzu da za a yi gida daban sai a kai wata mata ce, ko an samu matsala da jaraba saki ya shiga, to za ka bar ta can sai ta gama idda, kai ka je ka bai wani gida. A wala ya kharujna, su ma kar su fita, illa an yati na bi fahishatin mubayyana, sai inda sun ka zo da wata irin alfasha mai girma, sannan za su fita. Ka fahishatin zina, kamar irin alfasha ta zina, tana kawo maza gidan, sai ka ji maza na shigowa gidan, ana an kama rahoto an ci to wancan nan fa, tunda ka ba da shaidu cewa ana kasa kan, to sai a ce an go suna shiga gidan. To in dai ya tabbata tana jin ko tana ajiye miyagu, to wannan a wannan lokaci za a fitar da ita. In kuma gidan taro take, maciya mutunci ta, tana da cin mutunci sosai, bakinta kai gare shi, kowa tana iya zagi, ta zagi uwayen mijin ma, duk wanda yake da alaka da mijin tana iya mai kaca-kaca. In irin wannan ɗabi'a take da ita, to za a fitar da ta yanzu, haƙƙinta ya faɗi, saboda ta zo da alfasha mabayyaniya. Amma kar ta fita. Ka san akwai matan da yawa suke su a ce to ku tsaya, sai ce to halan ba mu da gida ne.
A ice ka twalo ne ko a cikin dokar daji ka taro ne? Ai mu ma muna da gida, mi nika da wanga bakin gida? Wai ka ji ta duk ta aihuwa yin huɗu ko biyar, yanzu duk aihuwa ga cikin bakin gida take. Wai na makaho da ya rasa ido ya ce ido ɗai. Yanzu tun da dai yanzu ta samu, an samu matsala, to yanzu za ta nakasa gidan da mai gidan da komai. Gidan ciya, gidan wane ne, ta faɗin maganganu saboda ba za a iya ta. Akwai kahin baki gare, ba ta da mutunci ko misƙala zarra. Don haka za ta yi katica. To in irin wannan hali gare ta, za a fitar da ita, haƙƙinta ya faɗi. Amma in ba haka ba, ba ta fita. Aure nawa ya mutu? Za a yi shekara guda cur aure na mutuwa, kuma duk ƙasar musulmi ta. Ƙila aure 50 su mace a cikin shekara guda. Sau nawa ka ji an ce cikin 50 ɗin nan, alal misali, yanzu ga mata guda biyu can nan inda an ka suke suna nan gidan. Da masu zuwa makaranta da ɗiyan malamai da ɗiyan almai duk ka faɗi. In ka sani kai can shi ko garin ku. To me yasa? Shin Allah ne ya ba su dama su yi haka? Ko ko a'a, al'adar su da son ransu ne sun ka bi sun kai wannan aiki? Wannan laifi ne ba. Haramun ne ka fitar da matar da ka saki saki ɗaya ko biyu a gidan. Haramun ne ke ki fita daga gidan. Kuma da ƙarshe za ki yi hasara. Za ki gane hasara a nan gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa tilka hududullah. Kun gan su can. In za a kiyaye idda, a saki mace kan tsarki, in an sake ta ka a fita da ita daga gida, ita ma kada ta fita sai bisa ga sharaɗi. Dukkaninsu hududullah, dokokin Allah ne, iyakoki ne na Allah da ya shata. Allah ya bayyana su ga ainihin bayi ne, allati haddaha lahum, ya iyakance musu kar su ƙetara su. La yahillu lahum an yatajawazuha ila ghairiha. Don haka bai halitta ba gare su su ƙetare waɗannan iyakoki da Allah ya shata zuwa ga wani abu. In al'ada ko kuka koya musulunci da yana ta baka haushi, duk wannan ba shi ba ne. Ya an baka haushi baka sallah, ko wata kai ta ka sai ka ƙi sallah, ko baka haushi sai ka ƙi bin Allah. To duk haushin da mace ta baka, in ka sake ta saki ɗaya ko biyu, to baka hitar da ita daga wannan gidan ko wannan ɗaki, ko shi ɗaya gare ka, kai ka je ka nemi wani. Sannan ita ba ta da inci ta hita sai da wancan sharaɗi da an ka faɗi. Shaiɗaniya ta, tana shaiɗana, marisiya mutunci ta, tana aje ɓarayi, ko ita ma sata take. To duk wannan alfasha ce, kamar yadda wasu malamai suka ta yi a kai. Saboda haka ana a wannan lokaci za a fitar da ita gida. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, faqad zalama nafsahu, to ya zalunci kansa ne. Bi iradiha mawridal halak, saboda ya tusga ta a mahalaka, ya kaɗa ta a cikin halaka. Mi a halaka da ya kaɗa ta? Duk abin da Allah ya ce wane yi kaza ka ƙi, to ka halaka kanka ne. Saboda babu shakka wannan abin sakamako ne zai same ka, yana iya sababa ma zaman wuta, saboda ka saba ma Allah kuma da gangan. A cikin al'amari na Allah akwai hikima ko hikimomi. Me yasa Allah ya ce a saki mace da tsarki? Me yasa ya ce ka a fitar da ita daga gidan? Me yasa ya ce ita ma kar ta hita? La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Saboda kai miji da ka saki matar, Baka sani ba, abin da ke yiwuwa ne wani abu ya faru. Da an yi hushi, an cika, an kagara, kila ma ita ta ɗauko takarda da biro ta baka, ta ce rubuta min in ka aihu ga ta can, in ka aihu rubuta min takarda. Ko ba mata masu yin haka nan? Ta ci ma zarahi, ta zazzage uwayenka a gabanka wai don ka sake ta. Yana yawa ita ta yi haka. Kana sakinta sai ta ɗauki hannu guda biyu da na dama ta aza bisa kai ta tatsa kuwa, tana wayo ita ta ga bone ta lalace. To kira bone. Ba a wa Allah izgili, ba a gwada ma Allah an isa. Saboda haka sai a ƙyale ta a nan gidan, ta zauna a gidan sannu sannu. Kullum huciya ta kaifa, kullum za ta huce, shi ma mai gida kullum huciya mai a ta huciya. Sannan za ta caccake da ado, ado sama da wadda ta saba yi tana da yaggonka. Kuma ta samu kujerar ta mai kyau, sai ta aje daidai ƙofar da haka shigowa gida. Ta yi ado dai wanda baka taɓa ganin tana yi ba. Sai kana dubin ta da gehen ido ka wuce. Haka dai zuwa abin watanni guda 3 ne ƙila a wasu. Wani lokaci sai an yi wata 3 ko kuma a cikin wata 2 da wani abu. To kaga kwanaki ne da yawa kullum ka biyo. Sannan ka ba ta tuwo, ka ba ta hura, ka yi mata ɗinki. In yin ga azumi ne yanzu, wadda ka yi ma matarka waccan ɗinki da ka kwana ɗakinta, haka nan za ka yi mata ɗinki. Komi ka yi ma wa'yancan sai ka yi mata. Abu guda kawai an ka tsere mata da shi, shine kwana. Shi ɗaya bambancin ka. To yanzu kai, don Allah, macen da ta ce ba ta zama a gidan, don Allah ba ta wa kanta hasara ba? Ta ci ta sha kamar yadda ta saba. In ba ta lahiya shi kai ta asibiti, komi take buƙata shi zai kai ya biya. Kuma tana nan ta da ta shanye mai tuwo, ta shanye mai ruwa, komi ta mai, amma ban da kwana. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba, wannan kila ɗawaini kai, to wagga ɗawainiya da nika yi kuma ban ko to daga ba ga ai gane in ce na mai da aure. Kawai sai ya sallama, ce ke yau amarya yake na mayar. Abokai ne da makwabtan da nan sai zo ya samu su, kai na mai da auren wanci. Saboda haka yau kwana naki. Akwai maganganu da yawa ne, amma dai wannan su suka yi muhimmanci. Da ya ce ya mayar da ita, shikenan ta koma. Yanzu sai ya ta ya aiki baba ne ko kanan baba ne ko dattijawan ko limamin shi ya su ko malaman shi su ce a ta gidan su wance, a je a ce ya mai da aure. Shi na da wannan lalurar? Wannan ba lalura ce ta ba, babu ta tare da shi. Ashe kaga matsalolin da ake samu wurin mai da aure, wasu kuma a nace a kame a yi tai a yi tai, wani sai ya aika su 30 gidansu yare cewa ya mai da aure. Uwayen su ko da tsaba tsaurin kai su ce a ba ta kuma, wai sai ya taho da kai ne. To in ya taho da kai ne, in ma bai taho ba, in ya ce ya mai da ta, ta koma. Ta koma. Ko waya ya bugo ya ce to ni nawa ne, na mai da auren wancan tana gidansu, to auren ya koma. Yanzu sai an koma kuma wani tako, sai ya koma sakin ta sannan. Ya an ka samu wani mai taurin kashi ko duk kotun ƙasar ga duk inda aka tsuguna ya yarda a je a tsuguna, ya yarda a tsuguna don shi na da abin tsugunnin. Kaga saboda saba ma Allah da jahilci yanzu ga wahala ana yi. Shi can farko shi ya kore ta.
Kuma ka san matsalar da ake ciki a ƙasar nan, wai ma kahin ka kori mace kawai ita ga hita ma sai ta kama duk ta ɗauke, sai ta raba ɗakin da komi an nata ta kai gidansu, sannan tana da ko kuma ta ɗaɗɗaure waɗansu ta ajiye wuri-wuri a cikin ɗakin. Kai da ka shiga ɗakin ka ga mai niyyar barin gida ta. To irin wannan don ka sake ta, kai ka sa ranka ce ta tsaya, ba ta da wannan alama ko guda. Ita yanzu gidansu ta yi, ta gaji da wannan bakin gida. Eh, wai yanzu shige baki can gidanta ana gidansu ana ta mata hon ai ta yawo, ba a sani ba tana son mijin ba ta so ne wai an kai kawai haka zai za a riƙe. Ya ce ya mai da aure ne, amma wai a tafau wani ya ce shi in dai shi na da rai obanta ne, in dai shi na da rai ba ta koma. Shi ta ganin arkana shi ta shiga cikin masifa har da ƙarshe kuma da rai ne laya sai ta koma, saboda an maka shi kotu ya tafi bai da dalili ko guda. Ana gewe yarinya ta ce to ita da mijinta ta kasu. Kaga ya yi tsamo-tsamo, ya yi turka-turka, ya ji kumya ta jiya da shekaran jiya kuma ba yadda e. To wannan saboda ba a bi gaskiya da abin da ya dace ba ne aka faɗa a cikin wannan yanayi. To Allah ya samu gane. Saboda haka ma'aurata da uwayen mata, wato a tsaya a natsu, a bi gaskiya, a bi shari'a, sai a zauna lafiya. Allah ya samu gane.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن
Na'am.
أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Na'am. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa fa idza balagana ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf wa ashhidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. A fa idza balagana ajalahunna, su matayen nan da kun ka saki idan suka yi kusa ƙara iddarsu, ai ƙarabna al-inqida'a ajalil idda wa sharafna akhiraha, suka yi kusa suna dab da su ƙare, kila sauran guda ko ta hara guda ba ta gama ba, ana dab da ƙarewa. To sai Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'ruf, to ku riƙe su da ma'arufi, ai ku mai da auren ku da su bi ahsani ma'ashara wa ragabatin fihinna, da kuma saboda yanzu duk abin da ya gabata ya wuce, kun dawo yanzu kuna kwaɗayin matanku, su ma mazan suna kwaɗayen ku, a su ma matan suna kwaɗayen ku, min gairi qasdin ila madarratin lahunna, ba tare da wata manufa ba ta cutar da matan. To ku riƙe auren ku. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma ku bari su ƙara iddarsu tare da abin da yake sananne a shari'a. Utrukuhunna hatta tanqadi iddatuhunna, ku ƙyale su su cika iddarsu, su ƙare, su kwashe kayansu daga nan gidajenku su ta zuwa Gidan wani miji, ku ƙyale su. A sai zama ko kuma su kwashe su koma gidajensu su jira a wanda za su zo. Yanzu suna da 'yancin kansu kenan, suna da 'yancin kansu. To ku yi haka, ko kuma ku sallame su har ma tare da wani abu. Allah ya hore ma, ka saki mace ta zauna gidanka ta yadda ta ƙare, ran da za ta zo a je a samo mota a kwashe mata komai a sa a cikin kaya, sai an ƙare ka ce mata ga 100,000 ga Allah a sabka a sha ruwa lafiya. Eh, shi ne aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Ƙwarai ku haka, wannan umarni ne na Allah ta'ala. To mutum nawa kai haka? Mata yadda aka saki, mutum nawa kai wannan? Shi ya ɗauko mota, kamar yadda ya ba da mota farko an ka sako kayanta aka kawo, to haka yanzu kuma da an ka samu jarabawa zai sa mota a cika kaya a kai mata gida, sannan a gama ta da wannan tukuci, gashi ta sha ruwa kuma ta yi haƙuri, haka Allah ya so. To ya za a kallon za a wa juna dubin hadarin kaji. A wa ashidu zawai adalin minku, ku shaidar da ma'abuta adalci daga cikinku, ko kun saki ko kuma kun mayar. Idan ka saki mata, to ka samu adillai nan makwabtanka, ka faɗa musu to yau na saki wancan saki ɗaya, ka shaidar da su. In kuma ka mayar da ita, to ka shaida musu ya to na mai da auren wance, mun dai shirya. Saboda haka yanzu wancan labari ya wuce. Yanzu shaidar da kai musu sun zama wasu shaidu ne waɗanda wata rana in an samu wata gaganiya ko a ga wata gardama ta shiga, wannan su za su zo su ba da shaida. Wa ashhadu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. Shi kuma Allah sai ya kira shaidun nan ya ce su tsaye da shaida lillah, don Allah. Haza amrun lishuhud bi an yatu bima shahidu bihi a taqarruban ila Allah ala alwajh alhaq. Su ba da shaida cikakka yadda sun kasanta an ka shaidar da su su haɗi. Ƙila mijin sadda ya faɗa musu ya ce to kuma aure na ya ƙare da wanci, dama dai akwai saki biyu tsakanin mutu, yanzu kuma ya ƙare. A to da aka kwana kacan sai dawo, sai wani abu ya taso, kuma matar ita ta sani, gidansu sun sani. To sai dawo ya ce a'a, ni saki biyu na ce. To su waɗannan shaidannin ita ma zai ce to ai ka faɗa masu ne, ko kuma su su ji wannan madakalar da aka yi, zai ce a tsaya ka jawa ne, mu da kanka ka faɗa mana kace auren ku ya ƙare, yanzu saki uku, dama akwai biyu, yanzu ga guda kayi, to yanzu kana dawo ka ce kaza. Kuma su haɗe ko kotu an ka ta yi, su zo su ba da shaida, su tsaye da shaida dai don Allah, su faɗi gaskiya abin da sun ka sani a ciki. Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wancananku wa'azi ne Allah yake muku wa'azi da shi ga wanda yake yana da imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Wannan wa'azi Allah yake mu bayansa ma'aurata da wasu ma'aurata, da waɗanda ba su da yin aure ba, da wanda an riƙe yanzu maganar da ake, da waɗanda suke kan layi. Wa'azi ne Allah ya, amma sharaɗin wannan wa'azi wanda ke da imani da Allah kuma da rana ta ƙarshe. Me yasa aka bijiro da mai imani? Saboda su wa'azi ke amfani. Suke amfani da wa'azi. Duk wanda ke da imani kullum an kai mai wa'azi, wato zai ƙara imani ne. Ko so nawa an ka maimaita shi, ba wai ganin shi kai an matsa ba. Kullum abu guda, a shi kullum imani shi kai, shi na ƙara dabarwa, shi na ƙara kafuwa a cikin wannan. Saboda haka Bai da matsala. Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, bil wuqufi inda hududihi, ta tsayuwa a wurin iyakokin da Allah ya shata mai, ya tsaya nan bai ƙetare su ba, allati haddaha li ibadihi, waɗannan da Allah ya shata su ga bayi ne, ya ce ga kuyi kaza, kakkuyi kaza, kakkuyi kaza, kakkuyi kaza, duk waɗannan layuka ne an ka shata mai kai ƙetare. Sanke ne Allah ya masa, Allah ya masa road block, ga wanga, ga wanga, ga wanga, ba a ƙetarewa. To duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya mai mafita, mimma waqa'a fihi, na dukkan wani kunci da ya samu kai ne a ciki, to sai Allah ya sai. Duk mandakalar da aka yi don a mirɗe mai auren ko a mai kaza ko a gwada, duk Allah zai kama mai. Da ƙarshe shi dai zai fita. Sai a ce, "Oh, kai wani da gaskiya, wani da gaskiya ta yi, ai babu komi, to ai harkar shedan ta do Allah ya ta yi, a suwa ne ku tai ku bashi hankuri, ai dama dai ai kaza kaza ne," ai ta kawo uzurori haka. Duk sai ka ji ka yanzu duk abin da buƙata ka ne ka yanzu ka ci riba. An dai so a yi maka, Allah bai yarda ba. An so a mirɗe aure, a mirɗe, ya ƙi mirɗuwa. Matar da ta yi duk abin da ta yi ma yanzu ta dawo ita da kanta ta gane kuskurenta, ta tafi da kanta, ta tafi tare da abokanta, an aika wasu daga gidansu, an ce do Allah wanda ya haƙuri. To aika shi kenan, buƙata ta biya. Yanzu gobe ba a sake maimaita ma irin abin da an kai ma wancan. Ko da da haka ya faru, sai a ce to ta zo gida tana yan ƙananan magana, sai a ce to ku tai ku bincika, Allah ka ku koma afka mu cikin irin wanda an ka faru. Sai ka ji ana bincika. Ko da aka zo a bincika ko sai a isko cewa to ta koma baturken ta mai cabo ne, koma koma mahalinki, ta koma. Eh, ka san Hausa haka suka mai lakabi. To kaga dangane sai a ce to ma kanki asiri, mu babu ruwanmu. Kuma ki sani daga yanzu in ki koma mirɗike shi ko ki mai sanadi, to ba gidana ba. Uban da ya ce duk inda za ki ki. To wannan barazana ta kuma za ta ci. Allah zai sa ta a cikin zuciyar wanda ake gaya ma ita. Allah ya samu gane. Saboda haka a jin tsoron Allah ita ce mafita daga kowane sarƙaƙiya da ɗan adam ya shiga. Ka dai ji tsoron Allah, ka yi wa da Allah ya ce, kuma ka yi haƙuri, ka dogara goma ga Allah. Kuma ba kowa shi aka ce tun da ka dogara ga Allah ba sai ka ga 100% wa da haka so. A'a, dogara dai ga Allah. In ba kai sauri ba za ka gani wa da haka so. Ka gani a duniya kuma ka gani a lahira. To Allah ya sanya mu cikin masu tsoronsa. To karanta.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Na'am.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Na'am.
إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, banda sa mai mafita, to kuma Allah zai ciyar da shi ta inda bai tsammani, bai taɓa ɗarsa a rayuwarsa ba cewa zai samu mahita. Allah zai fito mai da arziki ta wannan ɓangare. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, to Allah ya isa mai. Duk wanda ya dogara ga Allah, gaskiyar dogara gare shi, to lalle Allah bai kuma ya tashi. Inna Allah balighu amrihi, Allah ya kai matuƙa ga al'amarinsa, don ba abin da ke buwayarsa, komi ya iya, ba abin da ke gaji da shi. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara, haƙiƙa Allah ya sanya mu komi iyaka, da tashin hankali da kwanciyar hankali, ko duk suna da iyaka. In tashin hankali ya ci ka kai haƙuri, to akwai iyaka ta, tunda yana da farko to shi na da ƙarshe. Duk musibar da kaga kana girba ko kuna girba, ku dai yi hankuri, ku ji tsoron Allah, tana da ƙarshe. Sai wata rana ta zan babu iyaka, tarihi ne kawai. ‘Ya'yanku da jikokinku sai dai su ce Ai suna 'yan ƙanana an yi kaza, an yi kaza, amma Allah zai kai ƙarshen ta. In daɗi yake ji, yana da ƙarshe. In wuya yake sha, tana da ƙarshe. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Haƙiƙa Allah ya sanya komai gwargwado, ya sanya mai iyaka. Tantahi ilaihi, da za ta kai ƙarshe a ce ya ƙare. Walin raha ajalun yantahi ilaihi. Jin daɗi ma shi na da iyaka, akwai sadda zai ƙare. Qala Suddi: huwa qadarul hayl wal idda. A Suddi ya ce to abin da aka qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, ai iddar da an gasa tana da lokaci, ba tsarki uku ba ne, tsarki uku ne. To kaga tana da iyaka. Ko kuma a haila, ita ma tana da iyaka, tana da farko, kuma akwai kwanakin da take. Yadda ta fara haka za ta ƙare. In ka gaba ta ƙare ba yadda ta fara, to a je a binciki likitoci, a samu magani, wani abu ya shiga cikin na rashin lafiya. To Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gane abinda muka faɗi ya zama daidai, haka Allah ya so. Allah ya tara mu a cikin lada, kuma ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Abinda muka karanta ko bayyanawa da kurakurai a ciki, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana baki ɗaya.